Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke tattaunawa da ɗan uwa Malam Yusuf Manzo a cikin tarihin Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim, inda bayani ya kai bayani har inda malam ya bayyana mana biyayyar Annabi Ismail ga mahaifin shi Annabi Ibrahim. Annabi Ismail ya gamsu a yanka shi da'atan lillah. Annabi Ismail ya gamsu ya saki matar shi saboda matsayin girman darajar biyayyar iyaye. Daga nan fa muka shiga cikin muhimmancin girmama iyaye. Malam Yusuf ya yi ƙoƙarin kawo mana ayoyi na Alkur'ani, har ya fada cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, har ya fara da kissar Uwaisul Qarni, wani tabi'i kamar yadda ya ishara mai biyayya ga iyayen shi. Muka dakata muka je hutun rabin lokaci. Malam Yusuf, muna maka lale marhabin da dawa daga hutun rabin lokaci. Za mu so ka ɗaura daga inda ka tsaya. Ka ce wani bawan Allah ne mai suna Uwaisul Qarni, bai zo zamanin Annabi ba, amma Annabi ya ba da labarin sha, sunan shi ya faɗa. To me kisar Uwaisul Qarni?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Kamar yadda muka yi bayani ko muka fara bayani a baya,
Na'am.
Uwaisul Qarni wato ɗaya ne daga cikin manya-manyan tabi'ai
Na'am.
wanda har ambatonsa ya zo a kan harshen manzo sallallahu alaihi wasallam tun ma kafin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ardahum
Allah. Na'am.
su haɗu da shi Uwaisun, yake ba su labari akwai wani sunansa Uwais da sunan Annabi ya bayar.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma ya ce mutum ne na Qarn.
Na'am.
Qarn sunan wani ƙauye ne a Yaman.
Na'am.
Asalinsa mutumin Yaman ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka haɗu da wannan bawan Allah,
Na'am.
ku sa shi ya muku addu'a,
Allahu akbar.
ya nema muku gafara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
To labari ya zo maga sahabbai. Kasan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai su kwaɗayin aiwatar da umarni na Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shi yasa kullum hankalinsu yana kan Uwaisu, ya za a yi su samu wannan bawan Allah.
Allahu akbar. Tunda Annabi ya ishara.
Ƙwarai kuwa. Shi yasa Sayyidina Umar wannan abu yana ransa, ɗaya daga cikin sahabban wanda abin ya dama.
Allahu
Lokacin yana khalifa radiyallahu anhu wa arda, sai yake tambayan mutanen Yaman, yake cewa a cikinku akwai Uwais?
Na'am.
Ma'ana a cikinku akwai wanda ya san Uwais?
Na'am.
Mutumin Qarn kaza, yana tambaya. Sai can aka ce eh, da asali ma mutum ne wanda yake a al'adansa baya shiga cikin mutane ma balle a san shi. To al'ada na mutane kamar yadda ka sani man Shaibu, suna ga yawanci alaƙa an fi kullawa tsakanin manya da manya ne.
Na'am. Eh, gaskiya, wanda ana ganin ba kowa.
Yawwa, wanda ba komai ba a ce wani babba kamar khalifa na musulmai gaba ɗaya a Sayyidina Umar bin Khattab yake tambayansa. Shi kuma asali mutum ne a ƙauyen nasu ma ba kowa bane ya san shi.
Amma ga shi khalifa ya
Eh, ba a ma kula da shi ba ma'ana.
Subhanallah.
Shi yasa bayan ya faɗa aka ce eh, akwai Uwais. Sai Sayyidina Umar ya sa aka nemo shi.
Na'am.
Bayan Uwaisul Qarni ya zo, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa da sunansa da sifofi da manzo ya bayar. Har Sayyidina Umar ne yake tambayan Uwais a cikin sifofin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya ce ya kasance yana da cuta na wato albaras.
Wato Sayyidina Umar yake tambaye. Na'am.
Yana ga shine cutan kuturta.
Kuturu ne ma.
Eh,
Cutar kuturta, na gane.
Haka, albaras. To wannan cuta ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yaye masa, ya ɗauke masa, illa sai wuri kankani haka.
Na'am.
Duka dai alamu da manzo sallallahu yake tambayan sai ce eh, duka haka ne, haka ne.
Kana da siffa kaza, kana siffa da kaza.
Eh, kaza, duka haka ne, eh, haka ne. Ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema daga gare mu cewa ka nema mana gafara a wurin Allah.
Subhanallah.
Abu ne yana da girma.
Ha, to amma algabata malam, menene sirrin Uwaisu da har ya kai annabi ya ce sahabbai, kuma cikin sahabban ba irin Sayyidina Umar, wanda daga manzala sallallahu alaihi wasallam sai Sayyidina Abubakar, daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar.
Haka ne.
Manzala yana cewa na shiga da Abubakar da Umar, na fita da Abubakar da Umar, mun ci da Abubakar da Umar. Yau ga Sayyidina Umar yana roƙon wani tabi'i wanda ya taɓa yin cutan kuturta, Allah ya warkar da shi. Menene sirrin wannan bawan Allah?
To sirrin yana cikin hadisin da manzo ya bayar, wato labarin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar.
Me ya ce?
Yake cewa ya kasance mai biyayya ne ga mahaifiyarsa.
Allahu akbar.
Annabi ya ce law aqsama ala Allah la abarrahu.
La ilaha illallah.
Uwais da zai wato zai yi rantsuwa
Na'am.
akan wani bukatansa cewa sai Allah ya biya masa, da Allah ya biya masa wannan buƙata.
Ba addu'a ba.
La aqsama, Allah na ɗaukan ma rantsuwa sai kamun abu kaza.
La ilaha illallah.
Saboda Allah ba zai kunyata irinsu ba. Suna nan. Rubba ashath akbar law aqsama aw madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu.
La ilaha illallah.
Shi yasa a kullum ana buƙatar mutum ya riƙa girmama ɗan adam. Baka san inda Allah yake ajiye darajarsa ba.
Allah.
Daraja ba a sifa na waje yake ba, ko riga ko gida, duka a wurin Allah ba.
Ko riga, ko mota, ko matsayi, ko certificate, ko doktor.
A wannan ba shi ne a wurin Allah. Duka wannan ba shi ne ma'auni ba.
La ilaha illallah.
Ba shi ne ma'auni ba. Law aqsama ala Allah la abarrahu.
Na'am.
Sifofin ba da annabi ya bayar. Haka ta shi Uwaisu ma muka duba za ga mutane ma ma'ana mutum ne wanda yake ba a san shi ba. A cikin hadisin akwai wanda yana ma izgili ma da shi, bai ma san waye shi Uwaisun ba. Ashe mutum ne mai daraja a wurin Allah. Sai dai kuma akwai abu ɗaya man Sha'ibu.
Na'am.
A nan wani zai ce ya za a yi Uwaisu shi da tabi'i ne ma ba sahabi ba ne, kuma ya yi wa wato sahabai ma'ana ya musu addu'a.
Yawwa, shi ne nima abin da yake sahabi, kuma khulafa'ur rashidin, ashatul mubashirin bil janna.
Ya za a yi yawwa yawwa. To wannan abu ne mai sauƙi.
Na'am.
Asali abin da yake faruwa, wato na farko dai Allah subhanahu wa ta'ala idan yakan ajiye darajansa duk inda ya ga dama.
Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu.
Ai haka ne, Allah yana ajiye darajansa inda ya ga dama. Wayannan sahabbai ne suna da daraja na suhba. Neman addu'a a matsayinsu na suhba ba wanda ya isa ya kai wannan, ya taka wannan matsayin da suka taka.
Wane mutum, wane mutum.
Babu.
Ai duk wanda ya ce zai tofa ma taurari kaki sai dai ya bata fuskar shi.
Yawwa, babu. Shi yasa nemar wato mutum zai iya neman addu'a a wurin wanda bai kai ka ba misali.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa Sayyidina Umar zai tafi umra, ya ce la tansana min salihi du'aik.
Ka ko san Umar bai kai manzo Allah ba.
Yawwa, ya ce kar ka manta mu cikin addu'o'inka, zai tafi umra, ya ce in ka je kar ka manta mu, ka sa mu cikin addu'o'inka.
Allahu.
Sannan a nan za mu fahimci cewa halarcin a musulunci, halarcin neman addu'a a wurin mutumin da kake tsammanin mai tsoron Allah ne ko kuma mai biyayya ne ga Allah.
Mutumin su kirki. Allahu akbar.
Sai ce wani ka sa ni cikin addu'anka, ina da buƙata kaza kaza kaza.
Na'am. Na'am, na'am.
Kamar yadda ya zo ka a cikin wannan hadisi na Uwais al-Qarni.
Na'am. Na'am.
Saboda haka man Shaibu akwai wato falala da yawa wurin biyayya ga iyaye.
Na'am.
Falalolin ba sa lissafawa, suna da yawa.
Allahu akbar.
To duk abin da aka ce in Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo batun ibadansa, Allah ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun.
Amma duk inda ya kawo maganan wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, abu na biyu da zai kawo shine bin iyaye.
Ibada. La ilaha illallah.
Wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, mu muke ganin sa ƙarami.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Iyaye ba a so ta kowace fuska ka muzanta musu, in dai kana so rayuwarka ta yi kyau a nan duniya da kuma ranar gobe alkiyama.
Na'am. To ka zauna da su lafiya.
Kwarai kuwa.
Allahu akbar.
Sannan kuma baya ga haka Malam Shu'aibu, akwai hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, mutanen nan guda uku a cikin Banu Isra'il. Hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da suka fita daji haka, shikenan sai ga hadari haka, suka shiga wani ɗan kogo, sai kuma dutse ya zo ya toshe daga ciki.
Na'am. Ya rufe musu ƙofa.
Kowanne tawassuli da aikinsa wanda ya yi tsakaninsa daga shi sai Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Cikin mutane guda uku akwai mutumin da ya ce, ya Ubangiji, shine ma na farkon su, ya Allah, na kasance ni mai biyayya ne ga iyayena.
La ilaha illallah.
Nakan tatso nono na kawo musu, in na tadda su suna bacci ba zan tada su ba.
Allahu akbar.
Ba don kuma ba saboda girman hakkinsu, tada su ma laifi ne. Ina riƙe da wannan nonon har su farka daga bacci sannan in mika musu.
La ilaha La ilaha illallah.
To in wannan abu da nake yi, ya Ubangiji, in ka sani in dan neman yardanka nake yi, to Allah ka yaye mana halin da muke ciki.
La ilaha illallah.
Sai dutsen ya gushe.
Ya kar Allah ya anshi addu'ar.
Kwarai kuwa. Sannan su ma raguwa guda biyun suka yi tawassuli da ayyukansu. Saboda haka wannan ma za mu fahimci cewa iyaye wato ba ƙaramin matsayi ne da su ba.
Allahu akbar.
Tawassulin da ya yi fa bai yi tawassuli da sallan da yake yi ko kuma azumi ba.
Ko azumi.
Yana da dama, wannan tsakaninsa ne da Ubangiji, yana da dama ya ɗauki daga ya ɗauko ya ce, Allah, a wannan abu da nake yi, in ka san domin ka nake yi, domin yi maka biyayya, Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki.
Amma saboda muhimmancin iyaye. Na'am. Allahu akbar. Kuma Allah ya anshi addu'ar.
Allah ya amshi addu'arsa.
Wato malam, kana ba da wannan kissar, wallahi sai na tuna wani abu da ya taɓa faruwa da wani malami wanda ni na san shi a jihar Adamawa. Wani masallaci ne wanda yake sananne ne a jihar Adamawa.
Na'am.
Wannan masallaci, kamar yadda ka sani, akwai liman da na'ibi da ladan da sauransu. Akwai malamin da da watan Ramadana sai wani bawan Allah ya kawo kyautar kujerar umara, sai ya bashi, ya ce je umara. Ya tafi umara cikin Ramadana ya dawo. Bayan ya dawo, kaga tsakanin Ramadana zuwa hajji babu nisa.
Haka ne.
Wata ɗaya ko 'yan kwanaki haka, sai kuma aka kawo kyautar kujera.
Na'am.
Sai aka ce a ba wani cikin masu yi ma masallaci hidima ya je aikin hajji.
Allah.
Wannan malamin, wannan labari ina gaya maka ni bakina da nashi yake ban labari. Ya ce shi yana jin an ba da kujera sai ya cire rai. Abin da ya sa ya cire rai, so da ya san kwanan nan ya dawo daga Makka, kwanan ya je umara cikin Ramadana. Da haka
Yanzu kuma haji.
Da haka da aka kawo kujera sai aka ce to a zo a yi mitin a ga wa ya kamata a ba kujera, tunda abu ne na kwamiti.
Eh, na'am.
Da aka zo mitin kawai sai aka yanke shawara kawai abin da za a yi, a yi ƙuri'a. Duk wanda ya ci ƙuri'a shi zai tafi aikin hajji.
Shi zai tafi aikin haji, na'am.
Wannan bawan Allah yana zaune yana jin haka, sai ya dan fita kamar zai kama ruwa. Yana zuwa kawai sai faɗi ya sujjada, sai ce, ya Allah, ka sani mahaifina dattijo ne, ya rashin lafiya.
Na'am. Na'am.
An kwantar da shi a asibitin Maiduguri, na yi jinya shi, ni ne kula da kashin shi da fitsarin shi har Allah ya ɗauki rayuwar shi. Ya Allah, ina tawassuli da wannan biyayyar da nema iyayena, ya Allah ka sa in ci wannan.
Allahu akbar.
Wallahi Malam Yusuf, abin da ya faru kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Yana dawowa sai aka yi ƙuri'a. Ana yin ƙuri'a sai aka ce to a ɗauka, kowa ya ɗauka adadinsu. Kowa aka sa Yola, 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 ɗaya aka sa Makka. Aka ce sai aka watsa, kowa ya ɗauka, shi ne na ƙarshe.
Na'am. Allah.
Yana ɗauka yana buɗewa kawai sai ya ga Makka.
Makka.
Sai faɗi su je ya ce Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma bina'an akan wannan hadisin yake cewa hadisin nan ya tuna wanda ka karanta mana cewa sun shiga cikin wani kunci.
Haka.
Kaga wannan wato biyayya iyaye ba karamar
Gaskiya ne, ba karamar daraja ne da shi ba. Da kuma ɗaukaka duniya da lahira.
Allah ka azurta mu musu biyayya. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da kuma ɗaukaka duniya da lahira.
Allah.
Shi yasa Qur'ani a can yake cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Allahu
Allah yana so ya tunatar da kai asalin farkon rayuwarka.
Allahu akbar.
Kama rabbayani saghira.
Saghiran. Allahu akbar.
Yasa Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu kullum idan ya zo in ya shiga yake cewa mahaifiyarsa, yana roƙon Allah da wannan siga ta Qur'ani.
Na'am. Allahu akbar.
As'allah azza wa jalla an yarhamaki kama rabbaitini saghira.
Allahu akbar.
Da lafazin Qur'ani. Ina roƙon Allah, Allah ya ci kanki da rahama.
Allahu Allahu akbar.
Ba dan kin rasu ba.
Allahu
Kamar yadda kika tarbiyantar da ni ina yaro, kika haƙura.
Allahu akbar. Allah ka azurta mu da yi musu biyayya.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, ba za dai mu ƙara gaba ba, naga kana son ka wuce gaba a kisar Annabi Ismail ɗin nan.
Na'am.
Wato hasken annabtan nan nake so mu ƙara haskowa.
Na'am.
Wato magana iyayen nan ta dake zuciyata.
Kuma ka yi wani ishara mai muhimmanci a waccar aya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma.
Na'am, inda.
Akwai wata nukuta mai muhimmanci wanda nake so mu tattauna akai.
Na'am.
Ka ce da Allah ya tashi maganar biyayya ga iyaye sai ya ce idan ya kasance a tare da kai iyayen nan naka guda biyu suna nan ko ɗaya daga cikinsu. Sai ka nuna mana muhimmancin zama da iyaye, kar ya zama an yi nesa da su ko da an gina musu gida a ƙauye, a'a, ya zama ana tare da su. To malam, gaskiya ka san ana cizawa ne a busa, ana sara ne ana kallon bakin gatari. So da yawan mutane gaskiya ba sa son zama da iyayensu a gidaje, ba wai don ba sa son iyayen ba ko kuma don ƙyamarsu, saboda matsalolin da ake samu. Wani lokaci idan ka ɗauko mahaifiyarka ka kawo ta cikin gida, ka san iyayen namu mata sai haƙuri, sai kuma ta zama kishiyar matarka, sai ya zama babu jituwa tsakanin mahaifiya da uwar gida ko kuma matan mai gida. To wannan yake sa kake ganin wasu ba sa son zama da iyaye. To amma ban san ko akwai wani taujihi da za ka yi kawo mana ba ko na waƙi'i ma wanda ka sani saɓanin haka?
Na'am. Asali man Shaibu, wato kamar yadda muka yi bayani a baya shine iyaye lokacin da suka girma ba abin da suke sha'awa kamar su daga ganin giftawan 'ya'yansu.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ka shiga ka fita.
Allahu akbar.
Ba kuma inda hakan zai tabbata kamar kuna tare a gida ɗaya.
Allahu akbar.
Wani lokaci matsalolin da kake faɗa yana faruwa, amma duk inda aka samu matsala ba za a rasa sababi ba.
Na'am. Haka yake.
Kullum in aka samu matsala, wannan matsalan ba shine zai sa ya juya, zai wannan zai ba mu daman juya wani abu.
Za a gina komai akai na shari'a ba.
Eh, ba haka ba. Ya kamata mu tsauna mu duba wato asalin abin ya yake.
Na'am.
Wani lokacin matsalan ka ce matsalan daga wani lokacin matsalan ma zai iya zamo daga su kansu ma wato 'ya'yan.
Shi mai gidan ba laifin uwar gida ba ne.
Ƙwarai, shi mai gidan. Ba laifin, wani lokacin wasu uwar gidan su suke taimakawa wato mazajensu wurin yi ma iyayensu ma biyayya.
Malam, akan samu haka, ka san mata fa?
Duk da yana faruwa haka.
Na'am.
Akwai wata kissa, wato zamani ne na da can lokacin Larabawa suna abin nan kiwonsu haka a daji.
Na'am. Na'am.
Kamar kasan Larabawa kusan kamar Fulani suke haka wurin
Abokan wasan ku kenan.
wurin kiwo haka da kula da abin nan haka.
Na'am.
To in suka zo suka zauna a riga,
Na'am.
inda aka rasa a ciyawa ko ruwa a wannan ɓangaren, sai su ko tashi kuma su ƙaura yadda Fulanin suke yi.
Gurin ya zama ya bushe. Kamar dai mai iyayenmu Fulani suke.
To shikenan, akwai wani bawan Allah, shi wannan mutum kusan zan ce ya gaji da mahaifiyar ma, saboda wahalhalu da shi yake ganin wahalhalu ne, ta tsufa, mahaifin ya rasu, saura mahaifiya.
Subhanallah. Ta tsufa. To.
Shi da za su ƙaura sai yake cewa matar, wance, zan bar miki abinci da abin sha, ki bar wa mahaifiyar nan tamu, ni zan yi gaba tare da jama'ar mu.
Na'am. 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 Na'am.
In kika tashi ki rabu da ita a wannan wuri, in ya so in wani ma ya zo ya ɗauke ta, to in ma wani abu ne haka ya faru, mu dai mu samu mu rabu da ita.
La hawla wala quwwata illa mahaifiyarsa.
Kwarai kuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Daga nan shikenan sai mata ta ce ba komai, shi yayi gaba.
To. Na'am.
To dama suna da ɗa da Allah ya ba su haifuwa, ɗa guda ɗaya, shine babban ɗansu, shine kuma haifuwa na fari da suka yi.
Na'am.
Ya kasance mutumin yana son wannan ɗan.
Na'am.
Ita kuma matar da ta tashi da za ta tafi, kawai sai ta bar wannan ɗan a wurin
Na'am. Wannan tsohuwa.
wannan tsohuwa, kawai ta yi gaba abinta.
Ha. Subhanallah, ta lalata zance mana.
Kwarai, ta lalata, amma akwai abin da take nufi da hakan.
To.
Kwarai. Bayan ta tafi ta je ta tadda su ana tafiya, sai an gaji an zauna, sai take cewa, yake cewa ina ɗan namu wane? Sai ta ce ai na baro shi a wajen umma. Eh, mahaifiyarka.
Mahaifiyarka kenan kai a
Eh, na baro shi a sai ta ce, sai ce ke me ke faɗa? Sai ta ce ƙwarai, na yi haka ne ba don komai ba, saboda na san wata rana
La hawla.
Zai zo ranan da shi ma ɗan namu zai aiwatar da, ma'ana zai aikata maka abin da ka aikata wa mahaifiyarka.
Na'am. Na'am. Mahaifiyarka. La ilaha illallah.
Na san ko mun daɗewa za ka girma ka tsufa, ba za ka dawoma a halin da kake ciki na yaranta ba.
Ƙwaran gaske. Wato abin da ka shuka shi zaka girba.
Yawwa, shi yasa tun yanzu na ce bari in bar shi da ba.
In ma za a hallaka, a hallaka ka huta.
Ƙwarai kuwa.
La ilaha illallah.
Daga jin haka sai ya farga daga kuskuren da ya yi. Wani lokacin dama haka ne, mutum zai yi kuskure ba zai san girman kuskuren nasa ba sai an kawo masa wani misali da waye wanda zai girgiza shi.
Sai an mishi tambihi. Subhanallah.
Kawai sai ya hau doki ya fita a guje.
La ilaha illallah.
Ya je ya tadda mahaifiyar tana riƙe da ɗansa a wannan daji, ga kuma dabbobi sun zo.
A wannan dajin da aka
Dama a al'ada in wato suka Larabawa suka ƙaura suka bar riga, to namomin daji sukan zo wurin su kalaci abin da suka samu na abinci ko na wani abu.
Ƙwaran gaske. Saboda lokacin dabbobin daji za su ɗan yi nesa tunda akwai jama'a.
Yawwa, shine. To sai ya zo ya tarar namomin daji suna so su hallaka ƙwarai da ɗan ƙwarai kuwa.
Mahaifiyarsa kuma ga ɗanshin da yake so.
Allah ya taimake shi ya ci nasara a kansu.
Allahu akbar.
To tun daga nan ya kasance wannan bawan Allah yana girmama matar fiye da kima, ƙwarai kuwa.
Ita matar shi. Allahu akbar.
Ita kuma mahaifiyar ko tafiya za a yi sai dai shi ya sauka ya riƙa tafiya a ƙafa, ita mahaifiyar tana kan abin hawa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka wani lokacin man Shaibu, wato kuskure yakan faru ko kuma wani matsala.
Na'am. Na'am.
To amma abin da ya kamata mu tsaya mu yi karatun ta natsu a ina wannan abin yake.
Kuskuren ya bullo tun farko.
Yawo ba a ina ya faru.
Allahu akbar.
Saboda ba yanda za a yi duk matar da take da tarbiyya mai kyau, tarbiyya na gari, ta zo kuma a ce ba ta sha'awan zama da surukarta ba.
Na'am. Na'am. Da mahaifiyar wallahi gaskiya ne.
Babu kuma suruka ta gari wacce ta san Allah, ta san hakki da yake tsakanin namiji da mace, za ta zo kuma ta zama matsala a tsakanin wato ɗanta da mata.
Allah. Da matar shi.
Ba zai yi ba wannan, babu shi.
Allah. Gaskiya ne. Wato gaskiya ne malam, waɗannan abubuwan da muke ta ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisai da kuma abubuwan da suke waƙa'i ne, kowa ya san su yana faruwa. Na san masu kallo da sauraren mu shaida ne akan irin waɗannan abubuwan. Lalle haƙiƙan matsalolin da ake samu a gidaje, to mafi yawanci akan ɗauki laifin a ɗora ma tsofaffi, sai a ce wannan tsohuwa ta cika fitina, ta cika fitina. Nan ko ba ita bace mai matsala, mai gidan ne mai matsala, saboda ya auro 'yar zamani mara kunya, ba ta da tarbiyya.
Haka ne, ba tarbiyya. Ba tarbiyya.
Domin da tana da tarbiyya, matsayin wannan dattijiya kan matsayin mahaifiyarta ce, tunda da ba ta haife shi ba.
Haka ne malam, haka ne man Sha'ibu. Gaishe ka, gaishe ka man Sha'ibu.
Allahu akbar. Sannan algabata malam, cikin dai hasken da za mu hasko cikin hasken Annabi Ismail game da biyayya shi da Annabi Ibrahim, wato ni ma ka tuna mu wata kissa na wani bawan Allah shi ma da mahaifiyarsa.
Na'am.
Shi ma kwatankwacin wannan abin da ka faɗa. Shi da ya gaji da mahaifiyar, suna zaune da ita, ta tsufa, ita ce ta ba haya, ta yi amai, kaza kaza. Sai ya yanke shawarar bari ya ɗauke ta ya kai ta dokar daji ya wargar da ita. Shikin sai ya ce ta shirya, za su je wani guri.
Na'am.
Ina ke dai za mu je wani guri.
Na'am.
Dangin wata ke dai ki shirya za mu tafi. Ya ko ɗauke ta sai ɗaura ta akan doki, shi ma sai yanki daji. Suna tafiya, suna tafiya, ka san iyaye dattawa da hangen nesa. Sai ta fahimci take-taken yaron nan halakar da ita zai.
Na'am.
Sai ta yi wani hikima. Ana cikin tafiya sai ta tsinki ganye a daji sai ta yar. Da an yi gaba sai ta tsinki ganye sai ta yar.
Allah.
Haka aka yi ta yi har aka kai dokar daji. Sai da ya kai ta inda ba gida gaba ba gida ba, ya tabbatar da in ya batta a nan da kai ta sai namomin daji za ta halaka. Sai ya ajiye ta kawai, sai ya ce mata zai je ya dawo. Ta tabbatar da ba dawowa zai ba. Ka san abin da zai baka mamaki Malam Yusuf? Tausayi da rahama na iyaye.
Allahu akbar.
Sai ta ga kuma bayan ya aje ta ya kama hanya, madadin ya kama hanyar da zai koma gida sai ya saki hanya sai ya yanki daji.
Allahu akbar.
Tana gani sai ta kwala mai kira, ya waladi, ya waladi, ya kai ɗana, zo mana, zo mana. Sai ƙara gaba yake. Sai ta yi ihu ta ce wannan hanyar da kake bi za ka halaka, ba nan ba ne hanya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ha, sai farga.
Allahu akbar.
Ya ce, ta ce ka dawo, sai ya dawo.
Sai ta ce mashi, kaga wannan hanyar, ka bi ta, za ta kai ka har gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Idan ka ɓace za ka ga ganye ina ta yadda shi, wannan hanyar shi za ta kai ka har gida.
La ilaha illa anta subhanaka.
Wannan fa su ne iyayen namu malam.
La ilaha illa Allah.
A lokacin da ya gamsu ta halaka, a lokacin ita kuma har yanzu ba ta manta da shi ba,
La ilaha illa Allah. Lokacin take nema masa rayuwa.
take nema mishi rayuwa, zai je ya halaka.
Eh, saboda halaka zai je yayi ai.
Wannan fa su ne iyayen namu malam.
Allahu akbar, Allahu akbar,
So shi ma irin naka nan take ya gane kuskuren shi, ya dawo ya ɗauke ta ya dawo da ita.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
So hakikatan ya kamata mu yi makan karatun ta natsu game da tausayin iyaye da abubuwa. Kuma Allah da ya sauƙi, ban san kana so kai wani ta'aliki ba.
Bas ta'alikin da nake so na yi shine wato aljanna ita ce dai burin kowanne da musulmi musulmi namiji kuma.
Na'am. A ƙwaran gaske, ƙwaran gaske, ƙwaran gaske.
To aljannatu tahta aqdamil ummahat,
La ilaha illallah.
tahta aqdamil ummahat.
La ilaha illallah.
Iyaye musamman mata, saboda su suka fi shan wahala.
Na'am. La ilaha wajen tarbiyya da wahala
Eh, wajen biyayya ba dama ba bambanci, amma in aka wato su suna da wani, me zan ce, falala na musamman akan iyaye maza.
akan iyaye maza. Allahu akbar.
Shi yasa wato aljanna wato tahta aqdamil ummahat. Aljanna, duk mutumin da yake neman aljanna sai ya yi ma iyayensa biyayya, cikin sauƙi zai shiga aljanna.
La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Shi yasa Malam Sha'ibu a zuwa hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa hadisin Abdullahi ibn Amr bin As cewa ridallahi fi ridal walidain, sukhtullahi fi sukhtul walidain.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ma'ana yardan Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙarƙashin yarda ne na iyaye.
Na iyaye. Bi ma'ana idan iyaye sun yadda da bawa, Allah ya yarda da shi.
Ƙwarai, Allah zai yarda da shi.
La ilaha illallah.
Idan kuma suka yi fushi da shi, to Allah zai yi fushi da shi.
Sai Allah ya fushi da shi.
Ya cancanta asali Malam Sha'ibu, bin iyayen nan da muke ta bayani akan ayoyi da hadisai, idan ka ajiye ayoyi da hadisai a gefe, ka zo ka auna abin da hankali, yawwa, a hankalce, suna cewa hal jaza'ul ihsan, kamar ya zo a Qur'ani, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
Na'am. Mantiqiyan. Illa al-ihsan. Na'am.
Idan ka lissafa yanayin wahalan da suka sha tun daga haifanka da aka yi, haifan mutum da aka yi, da wahalhalu da suka yi wurin tarbiyyansa da kulawa da lafiyansa har ya girma har ya zama wani abu, ko ba a ce maka a Ƙur'ani ya sauka ko wahayi daga sama ya sauka ya ce wani na muka kyautata ma iyayenka ba, a hankalce ya kamata ka kyautata ko bai kamata ba?
Wallahi kamata. A hankalce kam.
Ya hankalce. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
Allahu akbar. Allahu
At-ta'amulu bil mithli min abjadiyatil haya.
Allahu akbar.
Bai yi mutum ya maka alheri a hankalce wannan duk mutumin da ya yi haka to yana da matsala ne.
Kuma kai mai sharri. Ba salimi ba ne, ba lafiyayyen mutum ba ne.
Ba a ba zai yi ba, ba zai yi ba.
La ilaha illallah.
Shi yasa Ayman Shaibu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Allahu akbar.
Idan mutum ya maka mummunan aiki, ka sakan ya masa da kyakkyawa. Allah yana cewa fa idza allazi bainaka wa bainahu adawa, kiyayya ma yake maka, amma zai juya sai ya zamo ka'annahu waliyyun, yani mai taimako, hamim, ma'ana aboki wanda zai riƙa taimaka maka.
Allah. Allah. Wali. Allahu akbar.
To ina kuma ga iyaye?
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ga ta malam, hakikatan kissar Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim cike take da fa'idoji da alkhairai da yawa. Wannan kaɗan kenan muka fara tsakulowa game da muhimmancin biyayya iyaye, amma kuma kash, ana nuna min lokacin da aka tanadar ma shirin ya kawo ƙarshe. Ina amfani da wannan dama a madadin ni kaina da masu kallon muna godiya ga Allah, sa'annan muna godiya gare ka Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan za ka amsa gayyatar mu a mako mai zuwa idan Allah ya sa muna da sauran numfashi.
Amin ya rabb. Insha Allah.
Masu kallon mu da sauran mu duka duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da abokin shirin namu Malam Yusuf Manzo, wanda ya tattauna akan kissar Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim, inda muka fara jin abubuwa masu muhimmanci har muka zaƙulo muhimmancin biyayya iyaye. Hakikatan idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina.
Sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.